Ba da jimawa ba ne rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta duƙufa ga gabatar da wani sintiri na musamman da manufar samar da kyakkyawan yanayi na gudanar da manyan zaɓukan da ke tafe lami lafiya a dukkan faɗin jihar nan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Shehu Muhammad, ya ce wannan sintiri ya soma haifar da ɗa mai ido lokacin da yake baje kolin wasu da ake tuhuma da aikata miyagun laifuka, suka kuma daɗe suna addabar jihar Zamfara da jihohi makwabta a helikwatar rundunar da ke nan Gusau. Shidda daga cikin waɗanda aka baje kolin nasu dai hatsabiban masu garkuwa da mutane ne, inda ma daga cikinsu har da wani mutum mai matsakaitan shekaru da ake tuhumar ya kitsa yin garkuwa da mahaifiyarsa har sai da aka biya naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa a jihar Kaduna.
Kuma kun ji naira miliyan 1 an ka bashi a cikin waɗannan kuɗaɗen. Akwai wanda shi ma ya yi bayanin garkuwar da suka yi da mutane, ya ce ya shiga ya kai su biyar. Kuma ya ce akwai ƙaunar shi, akwai kawun shi cikin waɗanda aka yi kidnapping.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta baje kolin wata matashiya 'yar kimanin shekaru 30 daga garin Ƙauran Namoda, wadda ita kuma ake tuhumar ta gwanance wajen samar da bindigogi ƙirar AK-47 da albarusai ga 'yan bindiga a wannan jiha.
An kama ta da harsasai na ƙira AK-47 guda 325. Amma kamin wannan, ta yi ma 'yan sanda bayani cewa ita aikinta shine ta je ta karɓo ma bandit bindigogi da kuma harsasai.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta samu nasarar kama wani mutum da ake tuhumar shi kuma yana sayarwa da masu aikata miyagun laifuka layukan wayar salula, wato SIM card da aka yi wa rijista. Ababen da aka sama hannun waɗanda ake tuhumar dai sun ƙunshi tarin albarusai da kuma layukan wayar salular, yayin da da dama daga cikin waɗanda ake tuhumar tuni sun ansa laifinsu.
Farko an yi a garinmu ne, aka yi na ƙanwata da malaman makaranta.
An shirya da kai an yi kidnapping ɗin mahaifiyarka.
Ina jin ka.
An baka miliyan 1. Kai yanzu kana ganin akwai albarka a gare ka?
Ba wata albarka da zan yi, amma sai dai roƙona ɗaya da jama'a da gwamnati su yafe mini in je in durƙusa in nemi gafararta.
To ke yanzu duk wannan kasuwancin da kike yi na karɓo musu bindigogi kina kawo musu, nawa nawa aka taɓa baki?
A farko dai sun baka da kuɗi 350,000, suka ce ya bani 50,000.
To an baki?
Eh, ya bani 50,000.
A halin da ake ciki kuwa, jami'an rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara da ke kan aikin tsayar da motoci sun samu nasarar gano wata bala'antattar bindiga da aka fi sani da suna rocket launcher, yayin da wanda ake tuhuma da ɗauko ta ya ranta cikin nakari. Jamilu Ibrahim Gusau.